Zaɓe a yi gaskiya, ba ma son murdiya, mai son a yi gaskiya ba zai sace akwati ba.
Zaɓe a yi gaskiya, ba ma son murɗiya, mai son a yi gaskiya ba zai sace akwati ba.
Cacar baki mai zafi ta kunno kai a siyasar Kano tsakanin manyan jam'iyyun siyasar jihar na APC mai mulki da kuma PDP mai adawa. Tun da farko madugun jam'iyyar PDP tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne ya wasu kalamai da ke nuna cewa a zaɓen shekarar 2023 ba za su yi sake ba a yi musu sakiyar da ba ruwa. A cewar Kwankwaso, mata su tanadi taɓare domin yin maganin inconclusive wadda ya ce ba za su bari a maimaita ba.
Su ba a tunaninsu duk da wannan laifin da suke yi, za su je su haɗa kai da INEC 2023, su haɗa kai da masu ɗamara, su haɗa kai da sauran shugabanni, a zo a sake mana inconclusive. Sai mu ƙyale su. 2023 kalanta daban ce. Idan da wani abu da siyasa da 'yan siyasa suke cewa ko a mutu ko a rai, ita ce 2023. Ina sa rai mata, Allah ya kai mu lafiya, su tanajin majanyi, su tanajin taɓarya, su tanajin muciya. Wa'annan mutanen 'yan ƙalilan ko dai su bari a yi dimokuraɗiyya a jihar Kano ko kuma su da na sani.
Sai dai tuni jam'iyyar APC mai mulki ta yi martani ga Kwankwason ta bakin shugaban jam'iyyar Alhaji Abdullahi Abbas, wanda shi ma ya lalakaci a yayin rantsar da sabbin shugabannin jam'iyyar na riƙon ƙwarya. Abdullahi Abbas ya ce mai tsoron ta mutu shi yake maho, amma babu makawa sai sun tabbatar da ƙara maimaita tsarin da suka bi wajen cin zaɓe a shekara ta 2019 da ya gabata.
Ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Wannan zaɓen ba mutunci, ba sanin ya kamata. Duk wanda ya mana rashin mutunci za mu yi masa rashin mutunci. Shi ɗan Kwankwasiya ba abin da ya sani banda ka bashi kashi.
Yau dai ban ce gobe ba, ku ne da Kano, ko Allah bai Najeriya ko ke da iko, kun zagi banza, kun bata banza, ba abin da za a yi. Ko zaɓe irin zaɓen gama za mu, ko ana so ko ba a so, ko ana so ko ba a so, irin zaɓen gama za mu ringa a jihar Kano da Najeriya.
Duk da wannan martani dai, muhawara na ci gaba da zafafa, har ma magoya bayan Kwankwasiyar ke cewa madugun nasu fa riga su kawai yayi, amma sun jima da ƙudurta cewa ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya. Ga dai Alhaji Bashir Sanata, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na Kano.
To hakika shi jagora Kwankwaso ya riga ni a baki ne, na riga shi a zuci. Domin jam'iyyar PDP ba jam'iyya ba ce ta matsorata, jam'iyya ce ta haziƙan matasa masu neman na kansu, masu tsayawa da ƙafafunsu. Wanda kuma ba za mu yarda da sakarci ko kuma mu zama lusarayi wanda za mu zo mu ci zaɓe kawai a turo wasu mutane 'yan yaga riga kasa riga su ƙwace zaɓen su tafi su bar talakawa a halin ni'yasu. Wannan lokacin ya riga ya wuce.
To amma ga masu adawa da tsagin tafiyar Kwankwasiyar kuwa, cewa suke kalaman na Kwankwaso ba komai ba ne face irin kalaman tunzura jama'a waɗanda ka iya haifar da gaba a tsakanin juna. Malam Muhammad Bello Sharaɗa na gidan siyasar tsohon gwamna Malam Shekarau na cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ni a guri na wannan kalaman ba daidai ba ne a matsayinsa na mutumin da yake neman ya shugabanci ƙasar Najeriya gaba ɗayanta. Ya nemi takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2014, ya kuma sake yunƙuri a shekara ta 2019, to kuma sannan a zo a ringa jin irin waɗannan kalaman daga bakinsa.
Cikin wancan jawabi da shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas ya yi, ya yi wata gugar zana inda ya aike da wani sako kamar haka.
Haka ko mai girma gwamna, ina roƙo yadda ka auna ciyamomi, ka auna kwamishinoni, duk wanda ka bai mukamin gwamnati, ko DG ko Director General ko mai ko ciyaman na wani abu, a auna su, domin muna ganin ana kitso da kwarkwata, muna ganin yan ƙwaya a cikin tsarin nan. Kaga mutum yana zara idanu, yana hakan dan baki, wannan dan ƙwaya ne a fili. Mai girma gwamna, ya kamata ka bincika, ba za mu bar gwamnatin nan a saka yan ƙwaya ba. Ya kamata kamar kumba kamar katanta, ɗan ƙwaya ya tafi wajen shugabansu, ɗan ƙwaya mai zara idanu.
To sai dai masu magana na cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Cikin martanin da ya yi, tsohon kwamishinan ayyuka na gwamnatin Kano kuma mai sanya idanu a aikin janyo bututun gas zuwa Kano, Injiniya Ma'azu Magaji ɗan Sarauniya, ya ce ai kawai sirrin bahani ne Abdullahi Abbas ɗin ke yi.
Ni abin da ke gani, shi jagoran Kwankwasiya wato ya shiga wani hali ne na da ake cewa one chance. Yana ganin daga 2023 in bai samu nasara ba, to ya shiga retirement.
Shi kuma wannan shugaban jam'iyya tuntuni nake magana cewa bai dace ya jagoranci jam'iyyar APC ba, ba ma jam'iyyar APC ba, duk jam'iyyar demokuraɗiyya bai dace Abdullahi Abbas ya zama jagoranta. Tunaninsa ba na demokuraɗiyya ba ne, tunaninsa ba na jama'a ba ne, shi ba saraki ne a zuciyarsa, kuma shi sarauta da siyasa ba su haɗuwa. Magana ce ta 'yanci, aƙida, daraja mutum da kuma tsara yadda za a taimaka wa talaka. Shi kuma yana ganin iko yake wa al'umma, kusan gani yake ma taimakawa al'umma yake dan yana hulɗa da su. Saboda haka irin wannan tunani da yake fitowa da shi cewa wai ba za a yi zaɓe ba, za su yi rigin wannan da yawunsa yake magana ba da yawun jam'iyyar APC ba. Mun yi Allah wadai da wannan batu na ko a mutu ko a yi rai, ko kuma magana cewa ba zaɓe za a yi ba.
Tuni dai masu fafutukar tabbatar da zaman lafiya da yaƙi da kalaman ɓatanci da tunzura jama'a suka shiga yin tsokaci kan wannan kausasan kalamai da jagororin siyasar Kano ke yi. Malam Aliyu Samba guda ne cikin masu wannan fafutuka a Kano.
A zahirin gaskiya, idan muka yi la'akari da kalmomin da aka samu waɗannan jagorori na siyasa a jihar Kano sun furta, za mu kalle su ta fuskoki guda biyu. Na farko dai, kalmomi ne na tunziri. A matsayinka na jagora, bai kamata a ce komin tsamarin abin da yake tsakaninka da wani ɓangare na siyasa ba, ya zama cewa ka ba da umarni irin wannan na kan cewa in ma za a mutu a mutu. Ina tunanin shugaba, inda aka ce wane shugaba ne, ya kamata a same shi da ɗabi'u na dattako, ɗabi'u na kawaici da kuma ɗabi'u na ban girma. To amma a sanda shugaba wanda yake da tasiri irin na waɗannan jagororin guda biyu, musamman a jiha irin Kano, ya furta irin wannan kalmar, to tasirin kalmar fa akan mutane ba ƙanƙanin al'amari ba ne ba.
Su ma dai ƙungiyoyin da ke rajin tabbatar da dimokuraɗiyya na cewar akwai fargaba matuƙar za a ci gaba da tafiya akan irin wannan tsari. Comrade Hamisu Umar Kofar Na Isa shine daraktan ƙungiyar SETSAC wadda ke rajin bunƙasa ilimi da dimokuraɗiyya.
Zamani ya zo wanda yake cewa akwai wayewa fiye da irin ta da, to amma sai zamana su shugabannin siyasa a matakin jiha kusan zama kan uwar gami wajen gwara kan magoya bayan su, wanda irin hakan ne yake haifar da tashe-tashen hankula da irin waɗannan kalamai da ake yi na kan duro, ko kuma a kira ya iya kiransu da kalaman ɓatanci, wanda su ma suna da tasiri wajen haifar da ƙalubale wajen tafi da shi kanshi sha'anin tsarin dimokuraɗiyya.
Su ma dai masana kan al'amuran dimokuraɗiyyar Najeriya ne suka shiga yin fashin baki a kai, har ma Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ke cewa wannan na nufin har yanzu siyasar Kano karanta bai kai tsaiko ba.
Zafafan kalamu tsakanin ɓangarorin siyasa ba yana nuna wai siyasa ta ci gaba ba ne. Alal haƙiƙa ma abin da yake nunawa siyasar mu tana ci baya ko kuma tafiyar dai akwai sauran rina a kaba. Dalili kuwa shine irin wa'annan kalamu idan har yanzu sukan zafafa, to abun tsoron shine cewa idan lokacin zaɓe ya yi za ka ga sun fi hakan ma zafi, wanda wannan alama ce ta cewa siyasar nan gaskiya ba mu koye ta ba, ko kuma 'yan siyasar mu har yanzu ba su san annabi ya faku ba, don haka suke irin wa'annan kalamai.
Yanzu dai kallo ya koma sama domin ganin wainar da za a toya a siyasar Kanan, inda lokaci ne kadai zai rarrabe da baccin makaho. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.